Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Jam'iyyar APC ta ƙasa ta musanta raɗe-raɗin da ke yawo cewa Shugaba Tinubu na shirin canza mataimakinsa Kashim Shettima a zaɓen 2027. Mai baiwa Shugaba Tinubu shawara a kan fannin siyasa ya yi murabus daga kan muƙaminsa. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce maƙiyansa na siyasa ne ke yaɗa jita-jitar ya yanke jiki ya faɗi. Yayin da sanata mai wakiltar Kogi ta tsakiya a majalisar dattawa, Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan, ta ce nan ba da jimawa ba za ta tabbatar da hujjoji akan zargin da take yi wa shugaban majalisar Godswill Akpabio. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da Juma'a. Sannu mu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Juma'a, 6 ga watan Shawwal, shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Mai baiwa shugaban ƙasa Tinubu shawara kan harkokin siyasa, Hakim Baba Ahmad, ya yi murabus daga kan muƙaminsa. Wata majiya daga fadar shugaban ƙasa a jiya Laraba ta ce tsohon mai magana da yawun ƙungiyar dattawan Arewa NAF ya miƙa takardar murabus ɗin nasa kimanin makonni 2 da suka gabata. Babu cikakken bayani kan murabus ɗin nasa, sai dai Hakim ya ce ya yi murabus ɗin nasa ne bisa dalilai na ƙashin kansa. Sai dai har yanzu ba a tabbatar da ko fadar shugaban ƙasa ta amince da murabus ɗin nasa ba. Shugaba Tinubu ya naɗa Hakim Baba Ahmad ne a matsayin mai baiwa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shawara kan harkokin siyasa a watan Satumban 2023. A watanni 17 da Hakim ya kwashe yana aiki, ya wakilci fadar shugaban ƙasa a gurare da dama, ciki har da wani babban taron ƙasa akan inganta diflomasiyya wanda aka gudanar a ranakun 28 da 29 ga watan Janairun 2025 a birnin tarayya Abuja. A wasu lokutan Dr. Hakim yana shan suka daga fadar shugaban ƙasa, musamman daga ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle, yayin da a watan Afrilun 2024 Matawalle ya soki Hakim Baba Ahmad bayan kare ƙungiyar NIF, bayan ministan ya bayyana ƙungiyar a matsayin wadda ba ta da tsari a siyasa. Wannan dai na zuwa ne bayan da ƙungiyar ta dattawan Arewa ta ce yankin Arewa ya yi kuskure a zaɓen Shugaba Tinubu a zaɓen 2023. Hakim Baba ya ce zai fi dacewa ministan ya bayyana irin gudunmawar da ministocin Arewa suka bayar a gwamnatin Tinubu maimakon sukar ƙungiyar. A nan kuwa, ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya musanta raɗe-raɗin da ke yaɗa wato da ake yaɗawa cewa ya yanke jiki ya faɗi tare da kai shi asibiti a ƙasar waje. Wike ya bayyana hakan ne a jiya Alhamis a birnin tarayya Abuja, a lokacin da ya kai wata ziyara gurin wani aiki da ake shirin ƙaddamarwa a wata mai zuwa don bikin cikar shugaban ƙasa Bola Tinubu shekaru 2 a kan karagar mulkin Najeriya. A cewar Wike, minista wato maƙiyansa a siyasa ne ke yaɗa raɗe-raɗin don kauda hankulan mutane. Wike ya ƙara da cewa ko da a ranar da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi buɗe baki bisa zagayowar ranar haihuwarsa ya halatta. Sannan kuma a ranar Sallah ya jagoranci wasu jami'an gwamnati zuwa fada wato zuwa taya shugaban ƙasa Bola Tinubu murnar Sallah. Yana mai cewa ba zai damu da irin waɗannan jita-jitar ta siyasa ba, kuma hakan ba zai hana shi yin aiki yadda ya saba ba. Jam'iyya mai mulki a Najeriya APC ta musanta raɗe-raɗin da ke yaɗa wato da ake yaɗawa cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu na shirye-shiryen sauya mataimakinsa Kashim Shettima kafin lokacin zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. APC ta bayyana cewa babu saɓani da ke tsakanin shugaba Tinubu da Shettima.
Daraktan yaɗa labaran APC na ƙasa, Alhaji Bala Ibrahim, ya shaida wa jaridar Daily Trust cewa wasu mutane ne ke yaɗa jita-jitar don tayar da rikici. Daraktan ya ce ko da a ce akwai dalilan da za su sanya Shugaba Bola Tinubu ya canza mataimakinsa, shi wato ba shi kaɗai ne zai canza ba, ya zama wajibi ya nemi shawarwarin masu ruwa da tsaki. Duk da cewa jam'iyyar ta APC ba ta ayyana aniyar Shugaba Tinubu na sake tsayawa takara ba a karo na biyu, amma magoya bayansa a wasu wato a wasu da wasu shugabannin jam'iyyar sun fara neman goyon bayansa don ƙara tsayawa takara a zaɓen 2027. Jam'iyyar ta APC ta buƙaci da a yi watsi da jita-jitar da babu tushe balle makama a cikinta. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallo tare da sauraron cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku bibiye mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV ko kuma akan lamba 08096399266. To madalla, labaran zai ɗora. Sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya, Sanata Natasha Akpoti Uduaghan, ta bayyana cewa nan ba da jimawa ba za ta gabatar da hujjoji da ke tabbatar da zargin da take yi wa shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio. Natasha ta bayyana hakan ne a jiya Alhamis a wata hira da Channels TV. Sanarwar ta ce za ta fitar da shaida da take da ita a lokacin da ya dace na zargin lalata da take yi wa Akpabio. Natasha ta ce hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta yi abin da ya kamata bisa amincewa da ta yi da buƙatar yi mata kiranye, tana mai cewa bai kamata a karɓi koken mutanen ba tun da fari. Natasha ta bayyana hakan ne bayan hukumar zaɓe ta ƙasa INEC a jiya Alhamis ta yi watsi da buƙatar al'ummar mazaɓarta da neman yi mata kiranye bisa gaza cika sharuɗan sashi na 69 a cikin baka na kundin tsarin mulkin Najeriya ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya miƙa saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalan fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, bisa rasuwarsa. Atiku ya miƙa ta'aziyyar ne ta cikin wata wallafa da ya fitar a yau Juma'a. Atiku ya bayyana Dutsen Tanshi a matsayin mutum nagartacce da ya sadaukar da rayuwarsa wajen yaɗa ilimi da neman zaman lafiya a tsakanin al'umma. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana cewa Dutsen Tanshi ya bayyana Dutsen Tanshi a matsayin malami da koyarwarsa ta taimaka wajen gyara tarbiyya da ɗabi'un al'umma. Atiku ya ƙara da cewa rashin malamin babban rashi ne ga dukkan al'ummar musulmi na jihar Bauchi da ma ƙasa baki ɗaya, bisa yadda malamin ke amfanar da al'umma. Alhaji Atiku ya yi addu'ar neman gafara da rahama ga malamin tare da sauran al'ummar musulmi. Masu kallon mu, duka duka labaran ranar kenan. A madadin etan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu yi sallar Juma'a cikin ƙoshin lafiya.